Suke tare da ita. Sauran alƙaryoyi aka ce guda biyar na wa'annan alƙaryoyi. Ja'alna aliyaha, muka mai da samanta, safilaha, ya koma ƙasa, wa amtarna alaiha, muka yi mata ruwan hijaratu, duwar wasu, wa amtarna alaiha hijaratan min sijjil. Wannan sijjil, malamai masu tafsiri sun yi maganganu. Wasu ka ce sijjili tabbat duci na duwatsu na na laka, saboda a suratul zariyati Allah ya nuna cewa lakata, ya ce hijaratan min sijjila, ce min dini. Malam Abdullahi bin Abbas ya ce wannan hijara, sijjil, ba larabci na ba, farisanci na. Ya ce an ambaci abin dabin farisiya, amma ya ambaci abin a farisanci ya ce sijil, ya ce ya ne hijaratun min ɗini, duwar wasu da aka yi laka, wato a laka a gasa ta ta yi ƙarfi ta zama duci. To wannan shi ne sijil. Mustahjiratun qawiyatun shadidatun, an ƙona ta sosan gaske, ta yi ƙarfi, ƙarfi mai ƙarfi sosan gaske. Wasu ka ce mashawiyya, an soya ta, an gasa ta, ko matsabuha. Kuma duk wannan dai alfazu na mutaqariba, da a ce an gasa, da a ce an soya, da a ce an dafa, ai duk kusan abu guda ne. Wannan ya danganta da wanda zai ba da labari. To sijil ne duwatsu na da aka gaso su daga cikin wuta suka yi ƙarfin gaske, wanda ya yi bullet da muka gani a yau. Ai mun ga bullet da aka dafa shi aka mulmula shi, irin yadda yake fasa ɗan adam. To haka waɗannan duwar watsun Allah ya gasa su da wuta suka yi ƙarfi sosan gaske, da su an kai waɗannan mutane azaba. Imam Bukhari ya ce sijjil ali shadidul kabir, duci na mai tsananin ƙarfi kuma mai girma. Bayan haka sai ya sake siffanta shi da manzo. Manzo shi ma malamai suka yi maganganu, ko suka ce ainihin mandudun ainihin wai ma'adudun fi sama'i, wanda sijilin duci na da aka yi da wuta, sai ce mandud wanda an tanado shi na daga sama. Wato Allah subhanahu wata'ala ya gasa abi ne daga sama kamin a yau ma waɗannan bayi ruwa da shi. Wasu ka ce a abin da aka ne mandudin duwatsu na yattabi'u ba'daha ba'da, sashen su yana bibiya sashe, kamar yadda shi Malam Abubakar Mahmudu Gumi ya fassara shi da cewa duwatsu na waɗannan duwatsu wasu suna saman wasu, mana sun taho mutarakiban ba'dahu fawqa ba'd, wani shina biyan wani. Allah subhanahu wa ta'ala ce musawwamatu.
مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد.
Mala ana ya ce musawwamatan ma'ana mu'allama, an yi mata alama. Ita waɗannan duwar wasu da aka yi musu ruwa da su, an yi mata alama. Alaiha ismu man yurma, alaiha ismu man yurma. Akan kowane dutse akwai sunan wanda za a jehewa da wannan dutsen. Alaiha ismu man yurma biha, kowane dutse an rubuta sunan wanda za a jehewa da wannan dutse. Kuma wannan alama, wannan rubutun da aka yi, aka jingi aka ce inda rabbika, Wato a wajen Ubangijinka, an yi mata alama daga wajen Ubangijinka. Wannan musawwama ala ce wa hiya hijaratu, ko dai ainihin duwar wasu nan, au biladuhum, ko garuruwansu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma hiya min az-zalimina bi ba'id, ko ita wannan azaba da Allah ya yi musu, wa ma hiya min az-zalimin, ba ta zamo ga azzalimai ba, an al-mushriki ahli Makka, al-mushrikina ahli Makka, an mushrikan Makka, ba ta zama musu bi ba'idin, nesa ba. Fa innahum bi zulmihim haqiqun bi an tumtira alaihim wa fihi wa'idun li kulli zalim. Mana ya ce ana akwai kyacewa ga kowane irin azzalumi, tunda Allah ce yi irin wannan azaba da aka yi bata zamo mai nisa ba ga kowane azzalumi. Yakan yi kenan sai ya zama ma'ana duk azzalumi ba mamaki Allah ya yi musu irin wannan hukuma. Al'umma da suka lalace, duk alƙari da suka lalace suka dinga abin da bai dace ba, ba mamaki Allah subhanahu wa ta'ala ya sake maimaita musu irin wannan azaba. Ma'ana ainihin wai irin wannan hukuma ba ta tsaya a gare su ɗaya ba, a'a, ba manisanciya ta ba ko umi azzalumi, domin ba sai mutanen Makka ba. Yasa sun Mujahid suka ce ana nuhin wa ma hiya min az-zalimin bi ba'idin, ay min az-zalimi, ay min hadhihi al-umma, azzaluman wannan al'umma tamu, wannan azaba ba ta zama nisanciya a gare su. Kenan kowane irin lokaci Allah zai iya irin wannan hukuma ga masu saba mishi. Wannan aka ce wakila zamirun, wasu malamai suka ce a'a, wannan zamiri aka ce wa ma hiya, wannan azaba ba ta zamo min az-zalimina. To wannan zamir ana lil qura, ay hiya qaryatun, ay hiya qaribatun min az-zalimi Makka. Ainihin wai wannan garuruwa da aka yi irin wannan azaba kusa kusa suke ga mutanen Makka. Malai ce ya murmuna biha, domin ko mutanen Makka suna wucewa ga waɗannan garuruwa fi asfarihim, a wajen tahe-tahensu, idan za su yi tahiya ila Sham, zuwa Sham, sai sun biya waɗannan garuruwa na mutanen Lutu da aka yi wannan azaba a kansu. Don hakan ga Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna cewa waɗannan duwar wasu ko waɗannan garuruwan an yi musu alama. Ana maka ce mu'allama makhatuma alaiha asma ashabu, wato an yi mata stamp, an yi mata alama, an rubuta mata sunayen masu ita. Kowa, kullu hajarin, kowane dutse, maktubun alaihi ismul lazi yanzilu alaihi. Imam al-Baghawi ya ce kowane dutse an rubuta mishi sunan wanda zai fada. Ga na Ibrahim, ga na Musa, kuma sai an ayyana Musa yadda za a iya gani, yadda kusan ana kiran mutum a urfin su a garin su, Musa ɗan wani mai laƙabi kaza, ko Ibrahim wani mai laƙabi kaza, ko wani haka Allah ya rubuta shi. Maryamu mai laƙabi kaza, Asabe mai laƙabi kaza, Ruqayya mai laƙabi kaza, kowa sai da Allah ya rubuta sunanta ko sunan shi a bisa ga dutse da zai faɗa mishi. Imamu Qatada da Ikrama suka ce maqawwaka biha mudhiha min humra, an dai yi mata abin ga da wani jam. Malamai suka ambata annaha nazalat ala ahli balad, wa'annan duwar watsu sun sauka ga mutanen wannan gari, wa alal mutafarriqina, sannan kuma sun sauka ga waɗanda suke sun rarraba ba cikin garin nan, fil qura mimma haulaha. In dai dan wannan yanki kake, to duk inda kake a lokacin nan sai dutsen nan ya same ka. A kaddara a ce kina a cikin jihar Sokoto, Allah ya sauka. Bari Wannan misali da jihar mai tafa'uli, a ce kina ana kuma suna wata jiha ko sunan wannan jiha kaza. To amma kuma daidai sanda Allah zai yi wannan azaba, ai wasu sun yi tahiya, wasu kila suna gari kaza, wasu suna yanki kaza inda ba a irin wannan laifin. To Allah bai ƙyale su ba, sai da dutsen waɗannan mutane iske su a can inda suke, ya halakar da su. Wayannan garuruwa malamai suka ambata cewa za ka isko a wani gari mutane suna zaune suna hira, idan akwai ɗan wancan garin, wayancan garuruwa na Annabi Lutu, a wannan wurin kawai ana zaune a cikin, yana zaune cikin mutane, kawai sai aka duce ne ya haɗo a tsakiyar kai ne, ya rubuza shi, ya darkake shi. Sai dai daga baya ku samu labarin bi ka faruwa, a ce ai a yankin su da aka samu ana mummunan aiki, shi na Allah ya masu irin wannan hukunci da shi na shi wannan da bai cikin ƙasar a lokacin da aka yakan ga dutsen ya zo ya same shi ya halakar da shi. Mujahid ya ce a lokacin da za a yi musu wannan azaba, a kaza Jibrilu qawma Lut, a kaza Jibrilu qawma Lut, wato Jibrilu ya kama mutanen Lutu daga dukkanin inda yankinsu yake, hamalahum, ya ɗauke su, bi mawashihim, da dabbobinsu, wa amti'atahum, da kayan jin daɗinsu, gidajensu, motocinsu, in akwai motoci, wace raƙumansu, jakunansu, komi nasu, wa rafa'ahum, ya ɗaga su, ya yi sama da su, hatta sami'a ahalus sama, har sai da mutanen mala'iku da suke sama sai da sun ka fara jin nibaha kilabuhum, haushin karnukansu, suka dinga jin a ƙirƙiri ko na kajinsu. Ma'ana wai ana nuna mana da ya ɗauke su sai da ya nisa da su, irin nisan da mala'ikun da a wannan samar muke gani sai da sun ka fara jin kukan zakaransu da kukan karnukansu. Kuma wani abin mamaki da ya faru, wasu malamai suka ce da mala'ika Jibrilu ya tsatsaga hika hike ne a yankin ƙasarsu a can ƙasa ta bakwai, kawai sai ya sama da su. Kuma akwai tashi hankali, kawai sai ya garin ku an yi sama da shi. Wannan sama da aka yi da su, aka ce hatta jere, idan mace ta yi jerenta na ƙorai ko ta so shi, hatta wannan ƙorai da an ka jera ba wanda ya faɗi. Har aka kai su sama ba a samu abin da ya reji ba, saboda abuna daga wajen Allah. Sannan aka ce wanda an lokacin da shi na na'im yana kwana, la yantabihun na'im, aka ce wanda an kwana bai farka ba, saboda ɗauka ta an kai musu ta natsuwa ta hankali, sai da ya sama da su, sannan ya dawo da su ƙasa, sun makallabahu, ya juyo da su ƙasa. A lokacin da aka dawo da su ƙasa, sannan da sai Allah subhanahu wa ta'ala ya masu waɗannan ruwa da muke karantawa cewa Allah ya masu ruwan duwar watsu da aka gaso su daga cikin wuta. Ta da ce balagana anna Jibrila akhadha bi'urwatil qarya thumma ata biha ila jawi as-sama hatta sami'a ahlu as-sama'i dawagi kilabahum, thumma dammara ba'daha ala ba'd, ya darka ke sashen su da ma'ana ya matse su, summa aka juyo da su ƙasa, thumma utbi'a shizazu qaum, an kabi waɗanda suke babu suna a cikin garuruwansu a lokacin nan, aka sake biyar su, aka zo aka narka su da waɗannan duwar wasu. Waɗannan alƙawarin guda biyar ga baki ɗaya Allah subhanahu wa ta'ala ya halaka su da wannan azaba da muka samu kuka je an ba mu labari.
Cewar da Allah ya yi, wa ma hiya min az-zalimin bi ba'id, aka ce ai wa ma hiya hazihi naqimatu min man tashabbaha bihim. Wannan azaba ana nufin duk mutumin da ya kama da wa'ancan mutanen, to wannan azaba ba ta zan nesa a gare shi ba. Duk wanda ya kama da su fi zulmihim, a wajen laihinsu, ba ta zamo nesa gare shi ba. Shi yasa a ce an ruwaito hadisi da aka ruwaito fi sunan ibn Abbas marfu'an, annabi ya ce man wajadtumuhu, duk wanda kuka same shi, ya'malu amala qaumi Lutin, yana aiki irin na mutanen Lutu, faqatulul fa'ila wal maf'ul bihi, to a kashe da wanda yayi da mai yi da wanda aka yi ba, duk hukuncin su a kashe. Imam Shafi'i ya tahi fi qawli anhu wa jama'atun, da wasu jama'a min al-fuqaha, daga cikin malaman fiqh, min ila anna al-la'ida, duk wanda yake luwaɗi, namiji na ko mace, yuqtalu, za a kashe shi, sawa'un kana muhsinan aw ghayri muhsin. Kun ga shi ya hizina muni. Anas ya ce za a kashe shi kuma ba a saurarawa wannan mutumin muhsini na, ma'ana ya taɓa yin aure, aw gairu muhsinin, ko bai taɓa yin aure ba, komi ko ƙaramin yaro na aka samu da wannan illa, hukuncin shi shine a kashe shi. Amalan bi hadha hadisi, malamai sun yi haɗi wannan na saboda aiki da wannan hadisi, tunda annabi ya ce a kashe mai yi da wanda aka yi ma. Wa zahaba Imamu Abu Hanifa rahimahullahu ila annahu yulqa min shahiqin. Imamu Abu Hanifa ya ce ba wai a kashe shi ba, kisan da za a yi mishi sai an ɗauke shi an tahi gidan da ya kowane nisa a wannan ƙasar. Misali sai a diba a nan, misali a nan garin ku gaba ɗaya sai a gaba mu gidan da addogo a tahi lela, misali a bincika a gaba gidan da ya tsawon da ya kamata a ce an yi da wannan mutumin. Irin gidajen nan da masu kusan bene da ya kai irin hawan nan 20 ko sama ga hakan ga. To shine Imam Abu Hanifa ya ce za a hau da shi can ƙololo wannan gidan, sai a ɗauke shi. Idan ka turo shi ya faɗo ƙasa, wa yuttaba, ya ce sai a bi shi bil hijarati, sai a biyo shi da jifa. Ma'ana za a tara mutane a nan ƙasa, ‘yan tara mutane a ƙasa, shi kuma sai a hau da shi, in mace ta sai a hau da ita, sai an zo can ƙololo wannan gidan sai a ɗauke shi. A lokacin da ya iso ƙasa, to sai ga na ƙasa su gudu rabu, sai su bihi da jifa. Ya ce haka za a yi kama fa'ala Allahu bi ƙaumin Lutu, yanda Allah ya yi wa mutanen Lutu, to haka shi ma za a yi mu. Ai Allah sai da ya sama da su ko sun maƙallaba, sannan ya juyo da su, aka dawo da su ƙasa. To shi ma za a yi sama shi sannan a juyo da shi ƙasa. Sannan ya ce wa amtarna alaihim hijaratan, muka yi musu ruwan duwatsu, su ma sai a bi su da duwar watsu a daddake su, daga nan su ta yi lahira ƙasƙance misali. Allah ya sauwa. Da haka ya bayan Allah, irin wa'annan wato mummunan laifuka, lalle babu shakka mu nisance su, mu yi ƙoƙari mu nisantar da su a cikin al'umma. Haɗarin irin waɗannan laifuka wato ba zai tsaya ga ma'ana a cikin wannan al'umma tamu, ba zai tsaya ga waɗanda suke aiwatarwa ba su kaɗai, musamman da mu ƙasashenmu babu shari'a irin wannan ta musulunci da za cewa an yanke wa mutum hukuncin a kashe shi ko a je da shi sama a jeho shi. Khalid ibn Walid, Allah ya kare da a gare su, Ya ce Abubakar Siddiq a zamanin da yake jagoranci, da ya zo ga irin wannan mummunan laifi, ya ce Khalid bin Walid ya ce annahu kataba ila Abi Bakar Siddiq. Shi Khalid yana a matsayin gwamna ko a matsayin wani uban ƙasa a wani yanki. Ya rubuta takarda inda Abubakar radiyallahu anhu, ya ce annahu wujida fi ba'd nawahi, shi wannan shi Khalid a inda yake jagoranci, ya ce an samu a wani gari da yake cikin garuruwan da yake jagoranci, an samu rajulan, wani mutum, yunkahu, ana saduwa da shi, fi duburhi, a duburar shi. Ya za a yi da wannan hukunci? Ya za a yi da wannan mutumin? Aka ce nan take, saboda munin wannan kalima, Abubakar ya tara malaman yanki, aka kira malamai. Fastashara Abubakar sahaba, Abubakar ya nemi shawarar sahabbai radiyallahu anhu fi amrihi, ya za a yi da wannan mutumin da aka kama da irin wannan illa, wannan mummunan aiki? Fakala Ali bin Abi Talib, sai Ali dan Abu Talib ya ce inna hadha zambun, wannan zunubi na da ko kuma laihi, lam ya'maluhu illa ummatun wahida, lam ya'miluhu illa ummatan wahidatun, illa ummatun wahidatun. Yace ba a taɓa samun waɗanda suka aikata wannan mummunan aiki ba in ba al'umma guda ba a duniya, su ne ƙaumu Lut. Wa kada a'lamana Allah ta'ala, ya ce kuma haƙiƙa Allah ya sanar da mu bima suni'a bihim, abin da Allah ya aikata musu. Allah ya sanar da mu abin da ya aikata musu. Wannan shawara ta da Ali ke basuwa. Ara ya ce ni ina ganin tawo shawara wa'annan bayi abin da ya kamata a yi musu an yi kutar an yi ƙuriƙa bin nari. Ya ce abin da ya kamata a ƙona su da wuta. Da aka yi ittifaki a wannan, haka taba Abubakar ilaihi, sai Abubakar ya rubuta takarda zuwa inda Khalid bin Walid an ahriqihi, ka ƙona wannan mutumin da wuta. Fa ahraqahu Khalid radiyallahu anhu, Khalid ya ƙona wannan mutum da wuta. Ina rayuwa, ba kashe shi aka yi ba, a rayuwa ce aka banka mai wuta a ƙona shi ƙurmus, saboda ba a taɓa samun a cikin al'umma wasu sun yi irin wannan aiki in ba al'umma guda ba. Da haka sun suna mamakin ma a ce ga ɗan adam an sami shi wannan aiki. Duk aikin da kaga an ce a wannan al'umma tamu, al'ummar da sashen da aka ce da al'ummar da aka ce gudata, al'ummar annabi, al'umma ta annabi ya ce al'umma ta ka jasadu wahid, kamar jiki guda na. Idan ɓangare jiki guda yana ciwo zai dan masa sashi, amma kaga an yi mutum hukuncin a ƙona shi da wuta, don Allah ya za a kallace wani lahina shi. Ali radiyallahu anhu ya ce man amkana min nafsihi ta'ian ta'ian, duk wanda yana namiji ko mace da kanta ko da kanshi ya ba da yadda da kanshi aka yi luwaɗi da shi ko abin da ya kama da haka, hatta yunkaha, ya ce alqallahu alaihi shahawatan nisa, ya ce shi kuma Allah zai sanya mishi, zai cusa mishi shawan mata a kabarin shi. Duk bala'i bai kai a ce ai duk masifa ta rikici ya kamata a ce tun daga duniya ka rabu ita. To a ce wannan ciyo Domin aka ce mutum shawa irin wannan ciwo na Qur'ani ya ambata, yana kiran mata, ya ce in za ku hita ku dinga hita ta mutunci, ku dinga hita musulman hita, ki sa hijabi, ki sa niqabi, ki tsaye a hankali. Ya ce abin da yasa aka ce ku yi hakan ga saboda kada a samu wanda fi qalbihi mardun, ko fa yatma allazi fi qalbihi mardun, wanda a cikin zuciya ta akwai rashin lahiya. Rashin lahiya nan ainihin wai shahawa, shawar da take ta zina ko luwaɗi. To kun ga ashe rashin lahiya na, to idan aka ce har a cikin kabari kana da wannan ciwo, ai kun ga na ya lalace. To sai Allah yake cewa lalle duk wanda yake yarda da kanshi a yi luwaɗi da shi ko zina ko abin da ya kama da shi, shi kuma alƙallahu alaihi shahawatan nisa, Allah zai sanya mishi shawon mata, wa ja'alahu shaytanan, Allah zai mai da shi shaytani kangararre, rajiman, wanda an jehe shi daga rahama Ubangiji, Allah ane shi. Duk waɗannan abubuwa Allah zai mishi shi fi kabarihi, a cikin kabarin shi, kuma zai zauna da atanci ne, shaytani ne, da wannan mummunar rashin lahiya a zuciya ta ila yawmil qiyamati, har kiyama ta tsaya. Don Allah jama'a, idan mutum ya tunani, saboda me zai ja maka ne irin wannan illa da za ta fi shi a cikin kabarin shi? A wannan al'umma aka ce an yi ijma'i ala anna man fa'ala bi mamalukihi, wa mimma ruwiya anna Isa bin Maryam alaihi salam marra fi siyahatihi. Annabi Isa yana siyaha. Siyaha shine jagora ya yawata ya ga abin da yake faruwa a yanki yanki misali. To yana cikin yawo daga wannan gari zuwa wannan gari, a rangadi yana kewayawa waɗanda yake jagoranci. Marra fi siyahati, sai wuce ala narin, sai isko wata wuta tuƙan, ana hura wannan wuta hurarawa. Tuƙadu ala rajulin, ana hasa wannan wutan, ana kunna ta ga wani mutum, ana ta babbaka ta. Annabi Isa sai yi mamakin, ah, to wani ka faruwa ga mutum a cikin a tsakiyar mutane ana ƙona shi? Ashe wannan abin ikon Allah ne. Shi Annabi Isa shi na Allah ya gwada ma wannan, amma mutane da annan suna rayuwa tare da wannan mutumin su ba sa gani haka ne. Da Annabi Isa ya ga ana babbakan wannan mutumin, fa akhadha Isa alaihi salam. Kun gani annabawa mutane ya masu tausayi. Ya ishe mu a inda muka karanto ga Annabi Ibrahim da Annabi Lut. Annabi Isa ya riƙi ma'an ruwa ya tafi a anhu don ya kashe wannan wuta ga wannan bawan Allah, ya kawo mai agaji. Yana taso ma wannan wutar, fanqalabatin naru sabiyya, fanqalabatin naru sabiyya, sai ga wutar ta koma yaro, ta koma mutum yaro matashi. Wanqalabar rajulu, fanqalabatin naru sabiyyun wanqalabar rajulu, shi ko wannan mutumin da aka ƙuna sai ya koma naran wuta shi ma da kanshi. Yanzu sai zan Annabi Isa ba mutum yake kallo gashi ana kuna ba, shi kan shi mutumin ya koma wuta, shi kuma yaron ya koma wancan mutum, ya koma yaron ya koma wancan mutum. Wuta ta koma yaro, shi ko mutumin ya koma wuta. Fata'ajjaba Isa alaihi salam min zalika. Annabi Isa sai ya tsaya shi da mamaki, ni ka faruwa? Wa kana ya rab, ya ce ya Ubangiji na, raddahuma ila halihima, ka sake mai da su halin da ni gane su ɗazu, ka sake mai da su halin su fi duniya. Ina so su koma yanda suke a duniya. Li as'alahuma, domin in tambaye su an khabarahuma, me labarin su, me wani aiki suka yi ma Allah, Allah ya musu irin wannan hukuma. Yace fa ahayahum Allah, sai ko Allah ya raya su.
Sa Annabi Isa yana raya matacce ko bi izinin Ubangiji, sai Allah ya raya waɗannan mutane. Fa iza huma, sai gashi Annabi Isa ya gansu a waɗannan mutane, ashe rajulun na wani babban mutum na da cijo, wa sabiyyun, da wani yaro matashi. Fa qala lahu Isa alaihi salam: ma khabarakuma? Annabi Isa ce: me labarin? Ma'ana, mi kuka yi ma Allah, Allah ya mishi ku irin wannan hali? Fa qala rajulun: ya ruhullah, ya ce ya kai ruhullah, inni kuntu fi dunya mubtali, ni na kasance a duniya an jarabce ni bi hubbi hada sabi, da son wannan yaro. Fa hamalatni shahawatu, shawa wannan yaro ta ɗauke ni, an fa'altu bihi fahisha, har je ne alfasha da shi. Falamma ana mitu, a lokacin da ni mutu, wa mata sabi, wannan yaro ya mutu shi ma, sayyira naran, sai aka mai da yaron wuta, yuharriquni, yana kuna ta, marratan, wasu lokuta, wa usiru, ni ma wasu lokuta sai a mai da ni naran wuta, uharriquhu, ila kuna ta. Haka Allah ya mana, ya zan wuta ya kama kuna ta ƴan kwanuka, ni kuma in sake zama wuta in kama kuna ta ƴan kwanuka. Fa hadha azabun, wannan ya ce azabar da Allah yake muna ila yawmil qiyamati, kuma Allah haka ya ce zai dinga yi mana har sai kiyama ta tsaya. Kun ga wannan aiki, na'uzu billahi min azabillah. Allah ya tsare mu azabar Allah. Allah ka yaye mana kurakuran mu. Roƙon Allah ya kara mana imani, ya kara mana takawa. Irin waɗannan ayyuka an ce ana haɗa su da luwaɗi da saduwa da mace misali, ko da matan mutum da a dubura, duk yana cikin waɗannan miyagun ayyuka da lalle masu yi ko masu saduwa da matayensu suna haiza, duk aka ce hukunci su guda idan kiyama ta tsaya, Allah zai tattara su ya yi musu irin waɗannan azaba, ko kuma Allah shi musu tun daga nan duniya. Malam Imam Zahabi ya ce: ayyuhal muslimu, ya ce ya ku musulmi, ku sani, mata fashat hazihi alfahisha, duk lokacin da aka samu wannan alfasha ta luwaɗi ko maɗigo ko saduwa da mace tana haida, fil mujtami'i, a cikin al'umma, duk sanda aka samu irin waɗannan ayyuka suna yaɗuwa a cikin al'umma, wa lam yu'aqibuhu Allahu bi dimari diyar, in kaga Allah bai yi musu azaba ba da rushe gidaje, Allah bai narke gidajensu ba, ya ce fa innahu sayahillu bihi ma huwa a'zam min zalika, to abin da Allah zai musu na azaba ya yi wannan girma. Kinan ɗayan biyu, duk sadda kaga al'umma suna aikata waɗannan ayyuka, kaga Allah bai roshe gidajensu ba roshewa ta azaba, ya ce to lalle Allah yana da niyyar shi musu abin da ya yi wannan bala'i, abin da ya yi wannan girma. Fa innahu sayahillu bihi ma huwa a'zamu min zalika. Sai liso ya ce sayahillu bihi intikasil qulub. Subhanallah, wannan ita ce masifa ta cin mu da yawa cikin al'umma, kuma wallahi ba masifa ke da girma, amma kuma ba mu gane. Yace sayahillu bihi, wannan al'umma sai an saukasan mata intikasil qulub, juyewar zuciya, mana zuciya a canza ne. An ce intikas tana zuciyar mutum ta kuma ta wani abu. Shi yasa ko dai ya zama an jicce ta misali, kuma a ka'ida kawar malamai ke nisa hawa, yan ce misali zuciyar ke ƙwarya ta masalan ko kwano, alkhairi iya to yana shiga a ciki, kuma za ta ɗauka, za ta ɗauka haka alkhairi zai kama shiga har ta cika. In ta cika dai za a yi godiya ga Allah, alhamdulillah, saboda abin a cikin yana alkhairi. To an ce an jicce ƙwaryar, idan alkhairi ya taho ina za shi? Ƙasa ko zai tsaya ci? To a lokacin da aka jicce ƙwaryar, yanzu duk alkhairi da ya taho ba zai shiga wannan zuciyar ba. Don haka zuciyar mai ita an rage an gama da ita. Kawai sai a ƙarshen ta ba mamaki za ta haɗu da azabar Allah, saboda imani ya bar shiga wurin.
An cicce zuciyar, wa'azi bai amfaninta, gargaɗi, duk wani abu da Allah yake mutane don wa'azi. Bayan Allah, mutuwa wa'azi ta a gare mu, ba ta zama ta wa'azi. A karanta Ƙur'ani bai zama wa'azi ba. Duk abin da za a karantawa, duk abin zai faruwa na wa'azi, ba shi amfanin mai wannan zuciya. Me yasa? Saboda an riga an juye zuciya, an yi intikasi. To ku dibo ta yadda shi wannan malamin ya sai ya lissafa cewa irin wannan wai a rubuta gidajen mutane bai kai matsayin a juye zuciyarsu ba. To rama annabi ya gaya mana, inna fil jasadi mudghah, idza salahat salaha al jasadu kullu, wa idza fasadat fasada al jasadu kullu. Annabi ya ce ai a cikin jiki an samu dan adam wata tsoka, wannan tsoka in ta shiryu, in ta gyaru, to shikenan dukkanin jiki ya shiryu. Wa idza fasadat, idan kuma ta lalace aka juyar da ita, annabi ya ce fasadal jasadu kullu, jikin dukkanin shi ya lalace, illa ganga jiki aka kallo ga mutum, amma shi kawai an rage an kare da shi. Annabi ya ce wahiyal qalb, wannan tsoka ita ce zuciya. Zuciya in ta gyaru, al'amari ya gyaru. Idan ka bari zuciyarka aka juye ta, wasu suka ce intikasi ana nufin a mai da zuciyar wani abu na dabbobi, sai ka ga ɗan adam gashi wannan luwaɗi ko zina ko abin da kama da shi ya sa Allah ya canza zuciya ta daga ta ɗan adam ya mai ta kare. Yanzu kawai a zuciya ta shi kare na, amma kuma haka aka ta mamaki gani ya ke mutum amma shi kare ne ko bunsuru ko wani abu na kama da shi. Wannan mace ga ta ana ganin ta mace ta mutunta, amma zuciyarta Allah ya canza ta, ta kuma ta karya ko akuya ko jaka misali, ko abin da ya kama da ita. Kawai ita jaka ta asali a zuciyar, amma kuma sura ta kawai gare ta ɗan adam. Ai ba bala'i irin wannan. Shi yasa kun ga mutane a ashabu sibiti da aka suka yi lehi, Allah sai mai da su birai. To mu ba biri za ka gani ba ko kare za ka gani, a'a, zuciyar za a canzawa ta koma ta wata dabba, amma a bar sura ta ɗan adam. Don haka wallahi mu shiga tetiyen mu ya ku bayan Allah. Allah sai da ya mana rantsuwa. Rantsuwar da Allah ya yi kusan guda 11 ko guda 10 don tabbata mana in zuciya in ka bari Allah ya juya ta, ya yi ma bala'i mafi girma. Ya ce wa shamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal layli idza yaghshaha. Mu dinga lisa wannan rantsuwar. Wa shamsi ta ɗaya ki na rantsi da rana, wa duhaha da mi hanci, rantsuwa nawa kenan? Biyu. Wal qamari da wata, iza talaha, rantsuwa uku kenan ko? Wal layli iza yaghshaha, wal layli rantsuwa nawa kenan? Hudu. Aha. Was sama'i rantsuwa nawa kenan? Biyar. Wa ma banaha, da wanda ya gina sama, nawa kenan? Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Wal ardi ko nawa kenan? Wal ardi ce wa ma tahaha, nawa kenan? Wa nafsin, da rayuwa, nawa kenan? Wa ma sawaha, rantsuwa nawa kenan? Sai da Allah ya rantsuwa su 10 sannan ya ba da amsar rantsuwa na ce qad aflaha man zakkaha. Ko mai gari yau ko shugaban ƙasa Buhari aka ce zai yana muku jawabi, ya yi rantsuwa da Allah, rantsuwa ƙwara ɗaya, ya ce wallahi kwai kaza sai na mai kaza. Ai na shin duk masu hankali sun riƙe, za su riƙe abin da ni da gaske. Balle Allah shi rantsuwa 10 don yana son shi faɗa miki abu ƙwara ɗaya. Sai ce qad aflaha man zakkaha, haƙiƙa ya samu rabo, ɗan aljanna na yana da rahama, man zakkaha, wanda ya wanke zuciya ta, duk abin da zai lalata zuciya ya nisance shi. Wa qad khaba, Allah ce na rance da Allah, ya yi rantsuwan har 10 fa, ya taɓi, ya yi hasara, ya shiga uku, man dassaha, wanda ya yi sanadiyyar aka lalata zuciya ta. Dassaha shine wanda ya lalata zuciyar har aka juye ta ko aka ruhe ta da can dauɗa. Faqad khaba man dassaha. Ashe kun ga lalacewar zuciya gaskiya wannan malamin, lalacewar zuciya ya yi wancan aikin zama bala'i, zama masifa. Domin wancan Idan ya ruguje gidanka don masifa ko garinku, ya zama ko wa'azi ku shiryu. Shi ku wannan an juye zuciya gaba ɗaya, ba magana ne, ba magana shari'a. Da aka ce abu ɗaya da Allah za shi musu, zai juye zukatansu. Wantimasil basair, na biyu, bala'i na biyu, Allah ya shahi basira a tare su. Subhanallah, Allah ya shahi musu basira. In ki dibi al'umma mu gabaki ɗayanta a yau, an shahi mata basira, an shahi mata basira. Hatta cikin harkokinmu na duniya ba basira a ciki. Yasa sai ka ga rashin basirar mu yanzu yau sai ka ga baturi a bari ma sai baturi sai a yi waya. Yanzu wannan waya komai tana yi mini misali, amma za a ce 20,000 take. Yan kwanuka kuma sai kawai saboda su ba su mu huta lahiya, sai a yi wata a cikin wata karama, ita ko 50 take, 50 take. Sai ya ga mutum ya sake mai da waganan ta 20, ya sake so ta 50, kuma duk aikin su guda. Gobe ba abin ya yi shi huta, sai a ce to ta kuma 100 take, sai ya sake sayarwa ta 50, ya sake so ta 100, duk dai waya ta guda. Yanzu al'umma wani yanan waya wannan ta miliyan guda ke riƙe ba, amma bai iya ba warin uwa te ko uba ne sarƙa naira 10,000, amma ya riƙe waya ta miliyan guda. To ta miliyan aiki ba shi basira ba. Sai ya ga mutum mashin ɗin hawa ne duk abu gudana, kawai ɗan samfuri za canza mai, ɗan canza ɗan lungu saboda tsananin wayan mutanen nan. Bai wuce wata 3 shi hawa ba, ya ce wannan 500 yake, wannan kuma miliyan guda, sai ya sai miliyan guda. Kuma duk aiki guda za su yi mai saboda ɓacewar basira. Sai ga mata misali abubuwa ga sun sha musu kai, sai ga biki ga shi da aka yi, yanzu suna nan suna ta wasake, suna ta kai da suna wasake. Wasake misali kenan, ke shiga uku, ke galabaita, shi ne sai ake mata wasake. Allah bai sa ki ba, annabi bai sa ki ba, ba wanda ya sa ki, ke sa kanki. Ke sai da awaki, ke ɗauko bashi, ke tumbul ma'azu, ke yawancin shegantaka, duk ke ƙare misali ga abu kwana ɗaya. Wa'inda dukiyar nan idan aka tattara ta, alkhairin da shawaye miki yana da yawa. Kun ga akwai mi? Akwai tsamsul basira a cikin abubuwan. To shi ne ce abu da cin mutane hatta sha'anin duniya su za a samu tsamsul basira, shahiwar basira. Sai ya ga mutum ya shinƙur mashin, ya tashi tsaye, ina ta gudu. In ka ce mai ya za ka ce ka ji ɗan sa idanu, ina ruwanka shi azama, shi ya faɗa da kai, kai ka kallaci haɗari a tare da shi, kuma a gaba ne wani zai iya tuntsure ya waɗo, waya ne hikari, bai hana gobe shi ma shi haka nan, saboda an shahe mishi basira, bai da dubara. Allah ya sauka. Wasu abubuwa da muke wallahi akwai uquba Allah kai mana ba mu sani. Uquba Allah kai mana ba mu sani ba da abubuwan mu. Duk da ana ganin masu hankali sun fara yin hankali irin waɗannan abubuwan. To mun ji ya ce masifa ta biyu da Allah zai ma al'ummar suke irin waɗannan laifuka, za a samu ɗamsul basira, shahewar basira. Ainihin iyakar dai shahewar basira irin a ce mutum shi na luwaɗi ko ana luwaɗi da shi. Ya ce wanqilabul uqul, sannan za a juyar da hankulan wa'annan al'umma hatta yasqutu ala al-batili, har su kuma ba su magana in sun ga ɓanna, aw yuzayyinu lahu su'ul amal, ko a ƙawata mai mummunan aiki, fa yarahu hasanan, shi dinga ganin wannan mummunan aiki shine abu mai kyau a waje ne, fa yarahu hasanan. Ina son mu dinga lisafawa da al'ummar mu, wai shin irin wannan hukuma ta ci musu ko ta musu ba? Yau mutum nawa annabi yana ganin mummunan aiki ne shine hasan, abu mai kyau. Ka dibi 'yan kasuwan inda suka lalace. Ga mutum ya ɗebo wannan da wannan ya haɗa, wani zai samu kuɗi. Ya ɗebo bala'i ba wanda shi da bai gwada 'yan kasuwa. A dai samu kuɗi da yawa. Kuma kuɗin ne ya ka same su sun mani. Wani ya tara su a banki suna can aje, bai san shi da su ba. Kuma kwanuka ne ka tahiya, kuma duk ya tara su da haramun. Kun ga ɓacewar basira ke. Shi bai ɗebo aikin alkhairi ba, shi ya tara wannan haramun yana taskance ta, kuma kwanuka ne suna ƙarewa.
Ga wannan hankali ne ya juye, hatta yaskuta ala al-batil, su dinga yin shiru akan ɓanna. Ka je da mazaje muka zama mun lalace a zamanin mu. Kaga mutum ahli sunna a gida ne, idan al'amari tashi a yi fasadi, ƙala bai iya cewa. Ya gudun iya magana, wata shi sake ɗibo wani abu. Mutane sun koma ba su iya magana, ba su iya ganin baɗin su hana. Suna ganin mummunan abu ya zama musu hasana. An ƙawata mutane. A ƙarshe, shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam uku shari'ar mu jama'a ta yi mana maganin irin waɗannan abubuwa. Shi yasa aka ce tarbiyyar da aka ba mu mu musulmi, annabi ya la'anci duk mutum da ya bayyana al'aura ce wani ya gani. Annabi ya ce la'ana Allahu naziru wal manzur. Allah ya la'anci da wanda ya ga al'aura wani da gangan, da wanda ya bari aka ga al'aura ta da gangan. Allah ya ce, annabi ya ce duk Allah ya la'ance su. To kun ga wannan yana nuna ko da misali hatta a hanya za ka yi wata buƙata da Allah lura, ana son ka kan kanka ka yi ta yanda wani ba zai kallace al'aurar ka ba, ka samu wuri ka ga abin ka. To balantana a ce mutum da hankali ne ko da hankalinki ki yi tamkinin rayuwarki da kanki, ki tuɗe misali ki bayyana mani al'aurarki ko ya sahar da ke ba mijinki misali ko ya yi luwaɗi da kai. Yanzu wannan la'ana da annabi ya yi, ya za a yi ta barka? A wani hadisi annabi har sau uku ya ce Allah ya la'anci duk wanda aka yi luwaɗi da shi. Allah ya la'anci duk wanda aka yi luwaɗi da shi. Allah ko mai luwaɗi ne. Annabi ya faɗi wannan har sau uku, ya ce da duk wanda ya yi kama da su. Ke sa addinin musulunci ya ce tun daga ƙananan yara, duk wanda suka kai shekara 10, haramun na haƙƙe suna kwana wuri guda, ko da mata na suka zalla ko kuma maza na zalla. Maza na zalla, kada a ba su tabarma ɗaya a ce suna kwanciya in sun kai shekara 10, a ba kowa ta shi ɗaya. Ko ke suna a samu musu misali, kowa a bayan nashi, shine abin da annabi ya ambata. Su ma 'yan mata hakan ga kada ƙyale su a wuri ɗaya, a yi ƙoƙari a ba kowa nashi inda zai kwanta ba. Da haka shari'ar mu ta hana wanka a wuri ɗaya, domin ganin al'aurar wani haɗari na ga wani. Aka ce haramun na wanka a wuri ɗaya ga wannan al'umma in dai sun wuce a shekarun tamyizi, sai dai tsakanin mata da miji da abin da ya kama da shi. Za ka ga waɗannan abubuwan mai ƙoƙari mu ga wace hanya za mu bi mu magance waɗannan abubuwa a cikin masu yi, su yi tsoron Allah su bari. Bayan da ba su yi, su bi hanyoyin ganin masu yi sun bari ta hanyar wa'azi ko ta'aziri ko abin da ya kama da shi. Abin da aka nufi ta'aziri, an yi mutum wa'azi bai jiya ba, to a yi mai ta'aziri, a yi mai wani hukunci na ko a ce a daina magana da shi, ko a ce a ɗan yi wani abubuwa wanda zai nuna mai cewa eh lalle ne abokan zama suna kyamar abin da haka yi, ko abokan zama suna kyamar abin da kika yi. Wannan sai ya sa irin waɗannan abubuwa suna ta rabuwa a cikin mu. Amma in ba haka ba, za mu yi ta ganin abin ba musu a rayuwarmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyashe mu. Yake da mai juma'a ta kuma za mu shiga wata ƙissa. Wannan ƙissa ta ƙare, mun ji yadda ta kaya tsakanin su da ubangijin su wa'annan bayan Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga waɗannan miyagun ayyuka. Gobe idan Allah ya gwada mana, za mu shiga ƙissa ta Annabi Shu'aib. Shi kuma za mu ji menene abin da ya faru tsakanin shi da mutanen shi. Amma kar mu manta, na ce dukkanin ƙissa da kaji ana baki a cikin Qur'ani, ana nufin wai Mu nisanta kanmu da waɗannan abubuwa sun ka aikata, Allah ya halaka su. Allah ya ba mu ikon nisanta. Allah ya ƙara imani a cikin zukatanmu. Muna da buƙata daban-daban ta alkhairi, Allah ka biya mana. Wata sharri Allah ka musanya ta kamar da ta alkhairi. Ƴan uwa da ba su lahiya, irin muke nan, Allah ka ƙara mana lahiya, Allah ka mu lahiya. Waɗanda da lahiya Allah ka ƙara musu. Allah ka sa lahiya mu ta amfani mu a wajen bauta maka. Allah subhanahu wa ta'ala, ƴan uwanmu da suka riga mutuwa, Allah ka gafarta musu kurakuransu. Mu da muke saura, Allah ka sa mu mutu muna masu imani. Allah ka kai mana kyakkyawan ƙarshe. Ubangiji Allah, mun roƙonka abin da ka faruwa a wannan ƙasashe namu, Allah ka magance mana. Allah ka kawo mana natsuwa da kwanciyar hankali. Allah ka kawo mana natsuwa da kwanciyar hankali. Allah, masu yin ta'addanci duk inda suke a ƙasashen musulmi, idan suna da rabon shari'a Allah ka shirya da su. In ba su da rabon shari'a Allah ka kai mana maganin su. Allah ka halaka mana su. Ƴan uwa mata da suke da juna biyu, Allah ka sauke su lafiya. Allah ka sanya mu abin da aka haifa albarka. Wanda suke da mazaje, Allah ka ba da su lahiyar mazajen su. Wanda ba su kuma, Allah ka hore musu mazajen aure na gari. Allah, muna roƙonka alkhairin a cikin wannan wata, Allah ka ba mu shi. Allah ka sanya mu a cikin wanda kake iyantawa a wannan wata. Ya Allah, yanda muke haɗuwa a wannan wuri don karanta littafin ka, Allah ka haɗa mu a cikin aljanna. Allah ka haɗa wasu mu a cikin aljanna. Ɗan uwa, yau muna ranar Juma'a. Manzon Allah ya ce a yawaita yi mai salati a ranar Juma'a. Da haka mu yi ƙoƙari mu koma cikin ibadodinmu mu yawaita yi annabi salati a wannan rana. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. الحمد لله رب.